Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya buƙaci shugabannin Afirka su mutunta 'yancin dimokuraɗiyya. A gefe guda kuwa hukumar NDLEA ta kama tulin wani nau'in abin shaƙa da ta haramta a Lagos da jihar Imo. Har yau za ku cewa an yanke bulala 40 ko taron naira 10,000 ga mata masu shigar banza a jihar Delta. Idan muka tsallaka ƙetare, ƙasar Amurka, Japan da Turai na fuskantar yanayin zafi da ba su taɓa gani ba. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Arsenal ta kammala ɗaukan Declan Rice. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kira ga ɗaukacin shugabannin Afirka da su mutunta 'yancin dimokuraɗiyya da doka da oda da kuma wanzuwar siyasa. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a taron tsakiyar shekara na gamayyar ƙungiyar haɗin kan Afirka da na rassan ƙungiyoyin tattalin arzikin ƙasashen yankin Afirka da ke gudana a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Tinubu ya buƙaci mahukuntan ƙasashen na Afirka da su tabbatar sun mutunta batun sake sabunta mulkin dimokuraɗiyya. Shugaban Najeriya, wanda ya kasance sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ce ya kamata a yi watsi da batun juyin mulki a faɗin nahiyar, musamman ma wannan lokaci da ake fama da rashin tsaro da sauyin yanayi da kuma annobar corona. Ya ce abin takaici ne ganin cewa duk da kasancewar yammacin Afirka sahun gaba wajen ɗabbaka dimokuraɗiyya da kuma kyakkyawan shugabanci, ita ke gaba a yankin wajen amfani da hanyoyi da suka saɓa wa kundin tsarin mulki don sauya gwamnati. Ya kuma yi gargaɗin cewa yawaitar kifar da gwamnatoci da ake samu a Afirka na barazanar kawo rashin zaman lafiya da tsaro da janyo talauci da ɗaiɗaita mutane wajen raba su da muhallinsu. To Najeriya ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na bayar da kasanta ga ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU ta hanyar ba da cikakken kuɗin gudunmawarta na shekarar 2023 ga baki ɗaya. Babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Ambasada Adamu Ibrahim Lamuwa, ne bai tabbatar da hakan a gefen taron majalisar zartarwa ta AU karo na 43 a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Ambasada Lamuwa ya yi maraba da yadda aka yi la'akari da yanayin tattalin arzikin ƙasashen Afirka a halin da ake ciki wajen tsara kasafin kuɗin ƙungiyar da kuma yadda kowace ƙasa za ta bayar da gudunmawarta. Ya kuma jaddada buƙatar bin ƙa'idojin bincike kan kuɗin da ake kashewa a ƙungiyar don tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Ambasada Lamuwa ya kuma bayyana cewa an yi wa taron na matakin ministoci da ya gudana gabanin halartar shugabannin ƙasashen AU taken ilimi a ƙasashen AU a shekarar 2024. Najeriya dai na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suka fi bayar da gudunmuwar kuɗi ga ƙungiyar ta tarayyar Afirka wato AU. To jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a Najeriya sun kama sama da kilo 64,000 na wani nau'in abin shaƙa na lafin gas a tashar ruwan Apapa da ke birnin Lagos da kuma jihar Imo, tare da kama mutane uku da ake zargi. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaranta Femi Babafemi ya fitar ranar Juma'a. Kamen na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da shugaban hukumar ta NDLEA Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya umarci ɗaukacin rundunonin hukumar na faɗin ƙasar nan da su fara daƙile sha da fataucin sinadarin nitrous oxide ba bisa ƙa'ida ba. To a jihar Kwara kuwa mutum 10 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota akan babbar hanyar Jebba Bode ta jihar. Lamarin ya ritsa da mutum 17 waɗanda suka haɗa da maza 12 da mata guda biyu da kuma wasu yara guda uku.
Mutanen da suka mutu sun ƙunshi maza guda bakwai da mace guda ɗaya da kuma yara biyu. Hatsarin ya afku ne da yammacin Alhamis, inda wasu motoci guda uku suka garu, abinda kuma aka danganta faruwarsa da gudu fiye da kima da kuma ƙoƙarin wucewa da direbobin motocin suka yi. Babban kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta jihar, Frederick Ade Ogidan, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti domin ba su kulawar gaggawa, yayin da aka kai waɗanda suka mutu kuma ɗakin ajiyar gawawwaki na asibitin koyarwa na jami'ar jihar da ke garin Ilorin. To tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce babu wani mukami da a yanzu yake nema a rayuwarsa. A wata hirarsa da BBC, Bafarawa ya ce a yanzu duk wani mai mulki da zai kai wa ziyara zai je ne tsakaninsa da Allah, ba don wani abu da zai samu ba na mukami, domin a cewar shi babu abin da yake so a yanzu bayan gamawa lafiya. Hiran na zuwa ne bayan ziyarar da ƙungiyar tsamfin gwamnoni na shekarar 1999 wanda Bafarawa ke cikinta da suka yi zamani da shugaban ƙasa Bola Tinubu lokacin da yake gwamnan jihar Lagos na cikin waɗanda suka ziyarce shi a 'yan kwanakin nan. To a Najeriya, gwamnonin kudu maso gabas da sauran shugabannin kabilar Igbo na shirin gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan matsalar rashin tsaro a yankunansu. Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ne ya sanar da hakan a ranar Alhamis. Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya bayyana haka ne a lokacin da yake zanta da manema labarai jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban Najeriya Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke garin Abuja. Gwamnan ya tuna cewa shi da wasu gwamnonin jihohi biyar na kudu maso gabas da kuma shugabannin ƙungiyar al'adun ƙabilar Igbo Ohanaeze Ndigbo sun yanke shawarar ganawa da shugaban ƙasar kan rashin tsaro a yankin. Ya bayyana cewa ya je fadar shugaban ƙasar ne domin samun ganawa da shugaban yankin kudu maso gabas da shugaba Tinubu. Ya ce ziyarar tana da alaƙa da matsalar tsaro a ƙasar nan. Yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, ba shakka kun san an yi ta fama da wannan babban matakin tsaro tun daga 'yan fashi da sace-sacen 'yan bindigar da ba a san ko su waye ba, a cewar shi. To ƙungiyar matasa mai suna Ubeji Youth Employment Development da ke ƙaramar hukumar Warri ta Kudu a jihar Delta sun ɗauki matakin gyara tarbiyya a yankinsu. Ƙungiyar ta cimma matsaya kuma ta amince da hukuncin bulala 40 ga kowace matashiyar budurwa da aka kama ta yi shigar rashin ɗa'a ta jan hankali a garinsu. Rahotannin a ranar Asabar sun nuna cewa ƙungiyar ta kuma ba da zaɓin taron ₦10,000 ga duk macen da aka kama da saɓawa dokar ta hana shigar banza a yankin. Sakataren ƙungiyar matasan, Mr. Stanley Bomele, shi ne bayyana haka yayin da yake hira da manema labarai a jihar Delta. Ya ƙara da cewa matasa sun yanke fara aiki mai taken yaƙi da shigar banza a tsakanin matasan 'yan mata a yankin wanda ke neman zama ruwan dare. Mr. Bemele ya ce wannan matakin ya zama wajibi sakamakon yadda shigar mata ke ƙara lalacewa kullum, inda suka koma sanya kaya na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya a yankin. Bugu da ƙari, sakataren ya sanar da cewa daga ranar sun haramta wa mata sanya ƙananan siketi da sauran matsatsin kaya da ke fito da surar jikinsu. Ya yi gargaɗin cewa ba za su lamunci ganin 'yan mata na sanya irin waɗannan kayan ba, saboda su ne babbar ƙofar da ke haddasa yawaitar lalata da cin zarafin mata. Ya ce wannan aikin na hukunta duk wacce ta yi shigar banza zai ci gaba har zuwa lokacin da matan yankin za su shiga taitayinsu su riƙa shiga ta kamala. To sai kuma mu je ga labaran ƙetare. Da farko bari mu fara da batun da ya shafi nahiyar Afirka, inda wakilan ɓangarori da ke faɗa da juna a Sudan da suka ƙunshi sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF suka koma tattaunawa a birnin Jidda na Saudiya domin lalubo hanyar warware rikicin wanda ya shiga wata na huɗu. Wata majiya daga ɓangaren gwamnatin ta sanar da cewa da dawowa ta sanar da dawowa tattaunawar. Sai dai dakarun RSF ba su ce komai ba kan batun dawowa tattaunawar a Jidda.
Saudiya da Amurka dai ba su kai ga tabbatar da dawowa don ci gaba da tattaunawa ba tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna a Sudan. To a wani labarin ƙetaren na daban kuwa, ƙasashen Amurka da Japan da wasu yankunan Turai na fuskantar tsananin zafi da masana yanayi ke cewa zai kai ƙololuwa da suka taɓa gani a Litinin mai zuwa. A wani sabon misali da ke tabbatar da barazanar damuwar yanayi, hukumar kula da yanayi a Italiya ta yi hasashen yanayin zafin rana zai haura 43 a birnin Roma ranar Talata, inda zai karya tarihin maki 40.5 da suka taɓa gani a watan Agustan shekarar 2007. Cibiyar kula da yanayi a Girka ta ce tun daga ranar Asabar ake fuskantar zafin da ya kai maki 44 a ma'aunin Celsius. Haka zalika Faransa, Jamus, Spain da Poland ma suna cikin mummunar yanayin na zafin rana. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasa Declan Rice daga West Ham kan kuɗi fan miliyan 105. Fan miliyan 100 ne gundarin kuɗin, yayin da fan miliyan 5 na tsaraba-tsaraba ne. Sanarwar da Arsenal ta bayar ta biyo bayan wani saƙo da Rice mai shekara 24 ya wallafa, inda ya bayyana wa magoya bayansa a West Ham cewa matakin da ya ɗauka na barin ƙungiyar abu ne mai matuƙar wahala. Ɗan wasan mai buga tsakiya shine na uku cikin manyan 'yan wasan da Arsenal ta saya tun bayan buɗe kasuwar musayar 'yan wasa da ke ci yanzu haka. Bayan ɗan wasa Kai Havertz da ƙungiyar ta ɗauko daga Chelsea da kuma Jurrien Timber daga Ajax, Rice ya ci ƙwallo 15 a wasanni 245 da ya buga wa West Ham tun bayan zuwansa ƙungiyar lokacin da yake da shekara 15 bayan tahowarsa daga ƙungiyar horaswa ta Chelsea. Tun farko sau biyu West Ham tana yin watsi da tayin Arsenal kan Rice, ganin cewa kuɗin da Arsenal ta taya bai kai adadin wato fan miliyan 100 da West Ham ta ɗora kan ɗan wasan ba. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.